Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya suna malam?
Sunan Malam Muhammad Nasir Shu'aibu Shitu.
To Malam Nasir, kai ma dan siyasa ne ko dai kuri'a kawai zaka jefa ka koma gida?
Ta ainihin na gaji na ma wuce ma dan siyasa. Tunda ba ni ba, kakara ma cikin siyasa aka haife shi.
Masha Allah.
To kaga gabaki ɗaya ni idan ana gadon siyasa zan ce to ni na yi gadon ta ne. Insha Allah.
To wace jami'a kake?
Ni dan jami'ar APC ne.
To an wayi gari an daga zaɓe. Mutane sun yi tsammanin cewa yau za su fito kowa ya tafi ya jefa ƙuri'a shi ya zaɓi 'yan takarkarin da yake so. To sai kuma aka wayi gari da labarin cewa an dakatar da zaɓe. Ya wannan labarin ya same ka?
Eh to, ni wannan labari da sami ga ban yi mamaki ba. Saboda duk lokacin da aka ce shugabanni masu adalci su suke tafi da al'amura, to duk abin da ya zo za mu karɓe shi da hannu biyu. Mun san cewa ba wani abu ake idan a cizguna mana ba. Kuma idan muka kalli wannan abun nan din, sai mu kalli baya. 2011 an wani daga zaɓe, ba a sanar da mutane mai dalilin daga zaɓen ba. Mutane sun yi ta kuka, sun yi ta mene da mene, ba ma wanda ya kalli su ba ya ba su haƙuri. 2015 an yi haka. Shi wanda yake kwamishin zaɓe yana cewa zai iya zaɓe, ana cewa ba zai iya ba. Yana zai iya, ana ba zai iya ba. Da ƙarfin bala'i aka bankara shi, aka ƙara mana sati 6, muka yaƙuri aka zo aka yi zaɓe.
To gashi wannan ma an sanar da cewa an ɗage zaɓen, amma ba a yi bayanin dalilin ba, kuma ban san ko an faɗi cewa yaushe ne za a sake yin wani, za a sake sa wata ranar zaɓen ba.
Eh to, watakila na ga malam bai ji, baya sauraron labarai, ko kuma watakila ya yi nisa da wayan shi, don na san malam bai rabuwa da wayan shi. Ai wannan abin kamar yana buɗe ne. Ya faɗa cewa dalilin da ya sa aka ɗage zaɓe ba wani dalili ne wanda ya zama bako ba, logistic abin nan ne wanda ake ganin ba za su kai wasu wurare ba. Kuma zaɓen shugaban yawwara, kuma zaɓen shugaban kasa ba a so yau a ce an yi a wani jiha ba yi a wani jiha ba. Da zaɓen gwamna ne ana iya wannan. To zaɓen shugaban kasa ana so a yi shi ne collectively, don kar ya zama cewa wasu ɓangare suka kamar cewa ba musu adalci ba. An yi zaɓe a wani waje, suna sa an ɗage saboda ana ganin cewa PDP take da ƙarfi a wajen ko wani abun nan, shi yasa sai aka dunkula zaɓen gaba ki sai aka ɗage ta.
To baka ganin wannan zai sa mutane su ji cewa ba su da natsuwa game da ita hukumar zaɓe mai zaman?
Duk mutumin da ke da natsuwa yana da natsuwa tare da shi. Duk mutumin da bai da natsuwa, ko mai kamar shi bai samu natsuwa ba. Yanzu kaga shi kamar mutumin dan PDP sai riga sun birkice, sun zo sun shiga gida ne, suna ganin gidan ai gashi nan gida kamar nasu ne a dunkule a kome da kome. Da suka shigo suka samu mutane ba su wuce kwara biyu ba a ciki, kuma mutanen sun zama gabaki ɗayansu a ruɗe, suna gudu ne, suna ta neman kofan fita, ga kofofi a buɗe amma duk ba su gani, irin su a rufe. To kaga dan an ɗage zaɓe irin wannan, sai su samu hanyar da su ta haushi. To kasan duk lokacin da kare ya zo na maka haushi, ba ka kallon shi, in ya gama haushi zai koma gidan mai shi ne. To shi yasa kawai su duk abin da suka yi mun ce musu zai su haƙuri, mun san ba su iya hakurin, inda dama already kafin a kada su sun riga sun faɗi, sun san cewa ba su kaiwa, tunda suna ta faɗin cewa dama su sun san ko ba su ci ba yanzu 2023 tana nan zuwa. To duk mutumin da ka ji ya fara wannan magana, ya fara ma kanshi kan da garki ne, ya ma kanshi rigakafi saboda zafin ciwon da zai same shi.
To akwai mutane da yawa waɗanda suka baro wuraren sana'o'insu da garuruwan da suke aiki, suka koma garuruwansu don su yi wannan zaɓe. Kwatsam sai aka tashi kuma da wannan labari. Baka tunanin cewa mutanen nan za su sami sanyin gwiwa, watakila a rasa ƙuri'u da yawa da ake tsammanin da za a same su?
Suna iya samun sanyin gwiwa idan aka shiru aka ƙyale su. To ka san kamar da na gaya maka, mu gwamnatin mu tana da adalci. Ina ga na saurari bayanin Garba Shehu, ya yi yawa ya yi bayani mai gamsarwa, kuma ya ba mutane haƙuri.
Mai ba shugaban
Kuma haƙurin da ya ba da da mutane ba shi ya ba da da kanshi ba, sako ne na shugaban ƙasa ya ba shi abin nan shi. Ya ba mutane haƙuri, ya lallashe su akan cewa su yi haƙuri, su ɗauka wannan cewa jarabawa ne Allah ya musu. Kuma duk mutumin da ke da kishin ƙasan shi ya san cewa wannan wani abu ne ya zo, kila ana gudun ƙasan ka ta fara cikin wani abin nan ne, hali ne ya sa aka ɗage wannan al'amari. Saboda haka wannan ba wani bakon abu ba ne, insha Allah.
To wani kira za ka yi zuwa ga jama'a kenan?
To ni ina kira ga jama'a, dukan mu dai mu sani da cewa da ire-ire na da wanda suke gaba da wanda suke bayana, mun ga izina 2011, mun ga izina 2015, yanzu kuma mun san wani irin alƙibla ƙasar mu ta fuskanta. Duk mutumin da yake gani da ido na mutane ya san cewa lallai ƙasar nan ta fara taking shape. To saboda haka mu yi haƙuri, mu zo mu mara mu wannan bawan Allah da mun san cewa da ni da kai da kowa da kowa ba yana yin wannan shugabancin nan kanshi ba ne. In da yana yin kanshi ne, da mun ga canji a cikin al'amuran shi. Inda yake shekaran jiya haka yake jiya, yanzu haka yake, haka muke sa rai kuma gobe za mu gan shi. To duk mutumin da yake kishin mu Ba kishin aljihun shi ba ko kuma kishin yan uwan shi. Ya kamata lalle mu fito kwanmu da kwarkwatan mu da waɗansu abubuwa na cikin aljifan mu, mu zo mu taimaka mishi don ya kai ga gaci na abubuwan da ya sa a gaba na alkhairi. Saboda haka ina ba da haƙuri da duk yan uwanmu ire-ire na masu kishin ƙasar nan, wanda ba muna kallon wani abu da mu sa aljihun ba ne, muna kallon future ne na mu kanmu da kila ayan da mu haifa ko kuma jikokinmu. To mu zo mu tallaba mu wannan tafiyan ta kai mu inda muke ta mafarkin zuwa shekarun baya, insha Allah. Masha Allah.